Kuma shi yasa wani lokaci daɗin shekaru in suka zo mutum kenan, sai ga bayan shekaru sun zo mutum sai ga ya daina kuma kula da irin kaya kaya kaya, sai fara saboda ya gano cewa ashe ma da yake sa haɗin ma ba a gani. Saurayi ne yake ganin cewa kamar wato idan ya sa irin shigar da ya yi, idan ya zo ya wuce yana zaton an kalla irin takalminsa, irin hularsa, irin waye. Yawanci ba gani ake ba. Sai ka ce wa mutum kuwa ai ana na wuce kaza, sannan ka faɗa, sannan mutane su ce au, ashe ko kaza ɗin ya sa. Amma in baka faɗa ba, wanda ya gani. To shekaru suka zo sai su gaya mutum waɗannan abubuwan. Abin da yasa na kawo wannan, saboda wannan na ɗaya daga cikin dalilan wahalar mu, dalilan kuma matsalolin da muke fama da su a wannan lokacin, wato rashin ɗauke, wato mutum ya rinka tunanin cewa in bai yi ba za a gan shi. Har irin bukukuwan event center ɗin nan misali da za a zo a yi watakila sisters night, sisters day ne ko sisters night, sannan a zo a yi na yaro, sannan a zo a yi cocktail day. A kwana 3 an kashe ɗaruruwan kuɗi ko wani lokaci miliyoyi ma, wanda akwai event center ɗin da ake kama a Kano mafi ƙarancin kuɗi miliyan 3, mafi karanci kenan. Manufa in kana son ka kama ƙaramin wajen, miliyan 3 ko miliyan 3. Ina kira zaton jari ne da inda za ka sai wa 'yar taka waɗanda ka je ka sai mata fili, ka ce kafin ɗan da za su haifa ya girma ya ishe shi kusan jarin da zai karatu. Inda in ya shekara 15, a ce fili ne ka saya mar shekara 15, filin miliyan 3, ka tafi can wani waje wanda ma ba mutane ma ba su damu da wannan wajen ba, can nesa daji, shekara 15 nan Tudun Yola ba lalle ya zamanto in ka sai na miliyan 3 ba ƙaramin abubuwa.